One Arewa TV.
Tashar ku, zaɓin ku.
Wassalatu wassalamu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Amma ba'du, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah za mu ɗora bayani akan daren Lailatul Qadri kamar yadda yake rubuce a sama. Bayan mun ƙara bayani akan i'tikafi, abin da yake biyowa baya shine bayani akan daren Lailatul Qadri. Na farko, menene falalan daren Lailatul Qadri? Falaluha Lailatul Qadri afdalul layali as-sana liqaulillahi ta'ala. Daren Lailatul Qadri shine mafi darajan dare gaba ɗaya a shekara, ba daren da ya kai shi daraja, kamar yadda Allah yake faɗa cikin Alƙur'ani, Suratul Qadr. Allah ya ce: Bismillahir Rahmanir Rahim, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Allah ya ce mun saukar da shi Alƙur'ani a cikin daren Lailatul Qadri. Wannan sauka ne jumlatan wahida daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. In kaga an ce inna anzala, saukar da shi gaba ɗaya daga Lauhul Mahfuz inda Allah ya fare shi zuwa Baitul Izza, shine sama ta ɗaya. Ɗayan ɗaki ne a sama ta ɗaya wanda daga nan ake ɗauko shi kaɗan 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 ana kawo manzon Allah gwargwadon abin da ya faru na matsala, a ɗauko wancan ayan a kawo masa yayi hukunci, gwargwadon abin da ya faru a ɗauko wancan suran a kawo masa yayi hukunci. Amma ɗauko Alƙur'ani kacokau gaba ɗaya, surorinta 114, aya 6,666 a wani ruwayan gaba ɗaya, an ɗauko shi ne daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza tun ba a fara saukar da shi wa manzon Allah ba. Allah ya fare shi, ya ƙaddare shi, ya rubuta shi, ya sa mala'iku suka rubuta, suka shirya, suka ajiye. Daga baya ake saukar wa manzon Allah kaɗan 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 tsawon shekaru 23. An aiko manzon Allah annabi yana da shekara 40, kuma ya mutu na da shekara 63. Kin ga yayi annabta kenan na shekara 23. Tsawon 23 nan ana saukar wa manzon Allah wannan Qur'anin kaɗan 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 gwargwadon abin da yake faruwa na matsala tsakanin mutane. Amma ɗauko Alƙur'ani gaba ɗaya daga Lauhul Mahfuz da yake can ƙarshen sama ta bakwai zuwa Baitul Izza, shine ɗakin da yake matsayin Ƙaba a sama ta ɗaya, inda mala'iku suke kewaya ta suke ɗawafi, an saukar da shi ne a daren Lailatul Qadari lokaci guda. Allah ya ce: wa ma adraka ma Lailatul Qadar, me ya sanantar da kai menene daren Lailatul Qadari? In baka sani baka ji darajar daren. Allah ya ce Lailatul Qadari, daren Lailatul Qadari, khairun min alfi shahr, ya fi watanni 1000 wanda babu dare a wannan, babu wannan daren a cikinsu. Daren Lailatul Qadari ɗaya tak, wanda daren yakan fara daga faɗuwar rana zuwa ketowar alfijir, daren ya gama. Da zaran an ce an sha ruwa, rana ta faɗi, daren ya fara har zuwa sanda alfijir zai keto, daren ya ƙare, kuma sai wata shekara in ka dace da daren. To ya fi watanni 1000 da babu wannan daren a ciki. Ai al'amalu fiha, bi ma'ana aiki a daren Lailatul Qadari ladansa ya fi aiki a watanni 1000 da babu daren Lailatul Qadari a cikin su. Minas salati, shine kaman kayi sallah, wa tilawa, kayi karatun Alqur'ani, wa zikir, kayi zikirorinka. Khairun min amal, ya fi alheri fiye da aiki min alfi shahar, a watanni 1000, laysa fiha Lailatul Qadari, wanda babu wannan dare a cikinsa na Lailatul Qadari. Istihbabu talabiha, an so mutum ya nemi wannan dare. Malam ya ce wa yustahabbu, an so talabaha, a nemi wannan dare, fil wutri min asharil awahir, a marra a wuturi na goman ƙarshe, min Ramadan, a watan Ramadan. Fakana sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yajtahidu fi talabiha, shi kansa yana ƙoƙari wurin ya ga dace da wannan dare, al-asharu awahir min Ramadan, a goman ƙarshe na Ramadan. Wata ƙaddama, ya gabata, annahu, shi kana ya kasance, iza da halal asharul awahir, idan goman ƙarshe ya shiga, a haya laila, manzon Allah yakan raye daransa duka goman da salloli. Wa aiqaza ahlahu, manzon Allah yakan tada iyalansa gaba ɗaya su yi salloli a wannan dare ku. Wa shadda idara, manzon Allah yakan ɗaure bel ɗinsa, yakan sake shiri tamtam, yakan zage damtse, shine ma'anan wa shadda mi'izara, yakan zage damtsansa wurin neman wannan dare. To kaga idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ɗan gatan Allah ne, shi ɗan aljanna ne, baya laifi, Baya zunubi, ya dage wurin neman wannan dare. Ina ga ni, ina ga kai, ina ga ke, ina ga ku, wanda dukkanmu masu zunubai ne. Ashe mu yafi dacewa mu tashi mu nemi wannan dare don mu dace da rahaman Ubangiji, mu samu gafaran Allah don mu samu aljanna. Manzan Allah kan yana yi ne don mu gani mu koyi, mu koyi da shi, ba yana yi ne don yana neman wata alfarma ko tan wata aljanna ko don wani yafiyan zunubi da ya yi a gun Allah ba. Ai Allah ya riga ya faɗa tuntuni da yake gaya wa manzon Allah cewa a duk abin da ya yi Allah ya gafarta masa, da wanda zai yi da wanda ya yi Allah ya gafarta masa. Allah ya ce a cikin suratul Fatihi, inna fatahana laka fathan mubina liyaghfira laka Allahu ma taqaddama wa ma ta'akhkhara min dhanbik. Allah ya baka cin nasara, cin nasara mabayyane, kuma me ya gafarta maka abin da ka gabatar na kurakuranka da wanda zaka gabatar tun baka yi ba an yafe maka. Balle manzon Allah baya saba ma Allah, ma asumi ne. To ina ni ina ke? Ayyi lailan hiya, wace dare ce ne kan daren Lailatul Qadari? Shin 21 ne, daren 21, ko daren 23 ne, ko daren 25, ko daren 27, ko daren 29? Su ne marra, daren wutiri kenan. Wanne ne aka fi ba da ƙarfi a cikin wayannan dare kun ne kan? Kuma yaushe ne daren? Shin idan an yi azumi 20 ne a wannan daren shine daren 21? Eh, haka ne. Ba wai idan an yi azumi 21 ne daren ran da aka yi azumi 21 ba shine daren 21 ba, wannan daren 22 kenan. Amma ran da aka yi azumi 20, ran da aka yi azumi 20 aka sha ruwa, to wannan daren shine daren 21, tunda washe gari shine 21. Kamar yau da muke wannan karatu muna da azumi 22 ko, to idan aka sha ruwa daren yau shine daren 23, na daga cikin daren da ake neman Lailatul Qadari. An fahimta? Don haka wace dare ne? Lil ulama'i, ya tabbatar wa malamai na addini ara'a fi ta'ayyin hadhihi laila, suna da ra'ayoyi daban-daban akan wanne ne asalin wannan dare. Fa minhum man yara, daga cikin su akwai wanda suke gani annaha lailatul hadi wal 20, wannan dare shine daren 21 wanda ta riga ta wuce a yanzu. Wa minhum man yara, daga cikin su akwai wanda suke gani annaha lailatul salis wal 20, shine daren 23 wanda shine daren yau kenan idan an sha ruwa. Wa minhum man yara, daga cikin su akwai wanda suke gani annaha lailatul hamis wal 20, daren 25 ne, ran da aka kai azumi 24, to daren wannan ranan kenan. Wa minhum man zahaba, a cikin su akwai wanda suka tafi ila annaha lailatul tasi wal 20, cewa daren 27 ne, ran da aka yi azumi 26, to da daddaren ranan shine daren 27. Wa minhum man qala, daga ciki akwai wanda suke cewa innaha yantafilu ila lailatul witri min ashr awahir, kai dai kawai mutum ya neme ta a daren kwanaki 10 ƙarshe kuma a wutiri. Wa aksarahum, amma yawan malamai sun tafi ala annaha, cewa wannan dare lailatul sabi'i wal 20 shine daren 27. Jamhur na malamai da mafi yawan hadisai kamar yadda za mu karanta sun tafi akan wannan dare shine daren 27. Saboda me? Rawal Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito hadisi bi isnadin sahihin, da isnadi mai kyau, an Ibn Abbasin da an Ibn Umar, daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yadda, kale ya ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man kana mutaharriha, wanda zai nemi wannan dare, zai yi kirdadon wannan dare, zai fafutukan neman wannan dare, falyataharriha lailatul sabi wal 20, ya neme ta a daren 27, ya neme ta a daren 27. Warwiya Muslim, Muslim ya rawaici hadisi, wa Ahmad da Ahmad, wa Abu Dauda da Abu Dauda, wa Tirmizi da Imamu Tirmizi, wa sahahu, Tirmizi ya inganta hadisin, an Ubay ibn Ka'ab, daga babban sahabin manzon Allah Ubay dan Ka'ab, annahu qala, Ubay ya ce wallahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da Allah wanda ba wani ubangiji sai shi, innaha lafin ramadana, cewa wannan dare a cikin Ramadan, wa wallahi inni la a'lamu ayyi laylin hiya, ni na rantse da Allah na san wace dare ne wannan daren, na san daren nawa ne. Yace hiya lailatul lati amarna rasul sallama bi qiyamiha, ita ce daren da manzon Allah ya umarce mu mu yi tsayi wata mu yi sallah. Hiya lailatul sabi wal 20, ya ce wallahi ita ce daren 27. Wa amaratuha, menene alaman daren, cewa idan daren yau ne za a yi lailatul qadari, yaya za ki gane ko yaya za ka gane? An taɗala ash-shamsu, a wannan ranan rana za ta fito, fi sabihati yaumiha, a wayewan garin ran da za a yi daren lailatul qadari, bai da'a, za ka ga ranan ga haske, amma la shu'a alaiha, ba ta da zafi.
Idan kin ga an waye gari ga hasken rana amma ranan babu zafi, to shine ran da za a yi daren Lailatul Qadari. Amma magana a ce karnuka ba za su yi haushi ba a daren, to garin da ba kare fa ya da ka gane? Amma ai ba garin da ba rana. A ce in ka ga daren da ga bishiyoyi sun yi sujada, wannan zuƙi ta malla ne, ƙarya ne, ba wani bishiyan da zai yi sujada. Yawwa, balle ma ki mafarkin ƙarya ki ce ai na ga bishiya yayi sujada, ke awa Allah zai gwada miki bishiya na sujada? A'a, babu wannan. Don haka abin da ake ganewa shine a ran da za a yi daren Lailatul Qadari rana za ta fito amma ba ta da zafi, ga haskenta amma babu zafi. Sannan qiyamuha wa du'a fiha, daraja da falalan yin sallah a cikin daren Lailatul Qadari da kuma mi addu'a a daren. Ruyal Bukhari, Buhari ya rawaici hadisi wa Muslim da Muslim, ana Abi Hurairata daga Abu Huraira, annan nabiyya sallallahu alaihi wa sallama qal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce man qama Lailatul Qadari, duk wanda yayi sallah a daren Lailatul Qadari, ya tsaya yayi sallan dare a daren Lailatul Qadari, imanin yana mai imani, waqtisaban yana mai tsammanin lada, gufira lahu ma taqaddama min zambi, an gafarta masa duk abin da ya gabata na kurakuransa. Warwai Ahmad, har yanzu Ahmad ya rawaici hadisi an Ibn Abbasin daga Abdullahi dan Abba wa Ibn Majah da Ibn Majah wa Tirmizi da Tirmizi wa sahahahu, Tirmizi ya inganta wannan hadisi, an Aisha daga Aisha radiyallahu anha, Allah ya kara mata yadda, kalat tace kultu nace ya Rasulullahi, ya manzon Allah, ara'aita ka bani labari, iza allimtu lailatul qadar, idan na gane cewa wannan daren shine daren lailatul qadari, ma aqulu fiha, me zan faɗa a wannan dare? Qala, manzon Allah ya ce mata ƙuli ki ce Allahumma ya Allah, innaka afuwun, kai ne mai afwa, tuhibbul afwa, kana buƙatan afwa, fa'afu anni, Allah ka mun afwa. Abinda manzon Allah ya ce ma Aisha ta faɗa in ta dace da wannan dare, ta ce Allahumma ya Allah, innaka afuwun, kai ne mai afuwa, tuhibbul afwa, kuma kana son afuwa, fa'afu anni, kamin afuwa. Kaga manzon Allah bai ce ki roki gida ba, ki roki mota ba, ki roki kaza ba, a'a, ya ce ki roƙi afuwar Ubangiji ki samu aljanna. Cikin afuwar Ubangiji Allah zai baki kuɗi, cikin afuwar Ubangiji Allah zai baki gida, cikin afuwar Ubangiji Allah zai biya miki duk buƙatunki na duniya kuma ki samu aljanna a lahira. Wannan manzon Allah ya mata jam'u ne a cikin wannan addu'a, ya tara komi da komi. Idan Allah ya maka afuwa kan ai komai zai baka nan duniya kuma zai baka lahira. In kika ce zaki ta ambata matsaloli ne har daren za ta wuce wani buƙatar baki faɗa ba. Allah ba ni kaza, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni jari, Allah ba ni kasuwanci, Allah ba ni yaro na gari, Allah ba ni kaza, Allah ba ni kaza, har sai daren ta wuce, sai ta gama wuce sai ki tuno fa na manta wani abu ban faɗa ba, kash yanzu ya kenan. To amma da kin ce Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an, kin game komai daga manzon Allah, manzon rahama. Abin da ya ce ma Aisha ta faɗa kenan, Allahumma innaka afuwun karimun tuhibbul afwa fa'fu an. Amma ba laifi ba ne bayan ka faɗi wannan ko kin faɗi wannan, ki ƙara da addu'o'i, ki ƙara da buƙatunki da kike so. Allah ka mun kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka bani kaza, Allah ka ji kan mahaifiyata, Allah ka ji kan mahaifina, Allah ka taimaki mijina, Allah ka yi albarka ma 'ya'yana, Allah ka yi kaza, Allah ka mun kaza, Allah ka yi wa ƙasar mu kaza, Allah ka yi wa jihar mu kaza, Allah ka ba mu zaman lafiya, Allah ka kawo mana tsaro. Duk wannan ba laifi ba ne, amma kar ki manta wannan da manzon Allah ya bayar shine kan gaba. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an, Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu an. Wannan shine addu'a da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya koya ma Aisha idan ta dace da wannan dare. Sannan hadisi ya tabbata daga Abdullahi dan Umar radiyallahu anhu ma Allah ya kara musu yadda, ya ce anna rijalan, wasu mazaje ne, min ashabin nabiyyi sallallahu alaihi wasallama, daga cikin sahabban manzon Allah, ra'au lailatul qadari, sun ga daren lailatul qadari fi sabil awahir, a 27 na ƙarshe. Fakala Rasul sallama, sai manzon Allah ya ce uraru uyakum, a mafarki suka gani. Sai manzon Allah ce ina ganin mafarkin kun nan kad wada at fi sabil awahir, ta dace da ranar 27. Faman kana mutaharriha, duk wanda zai nemi wannan daren lailatul qadari, falyutaharriha fi sabil awahir, ya neme ta a daren 27. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim sun yi ittifaqi akan ingancin wannan hadisi. Wa an Muawiya ibn Abi Sufyan radiyallahu an, hadisi daga Daga Muawiya dan Abu Sufyan, Allah ya kara masa yadda, annabi sallallahu alaihi wa sallam kal, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce fi lailatul qadar, game da daren lailatul qadari, ya ce lailatu 27 shine daren 27. Rawahu Abu Dawud, haka Abu Dawud ya fidda hadisi, wa rajaha wa qafahu, amma an ci hadisin an tabbatar da hadisi ne mawqufi. Wa qad tulifa fi ta'yiniha ala arba'ati aqwalan, sannan an yi saɓani akan wannan abu akan maganganu daban-daban kaman guda 40, amma dai daren 27 shi yafi ƙarfi, shi yafi ƙarfi a daren Lailatul Qadari insha Allahu. Wannan shine abin da za mu yi bayani akan wannan dare na Lailatul Qadari. Yanzu yau da daddare na daga cikin daren da ake buƙata. Sannan cewa daren 27 ne, malamai sun yi istinbadi akan wannan, duk da istinbadi ne wanda ba hadisi ba, amma istinbadi ne wanda ya dace da hadisan manzon Allah. Yanzu nan muka karanta hadisi cewa duk mai neman ta ya neme ta a daren 27. Mun karanta a baya cewa malamai sun yi ijma'i, sun tabbatar jamhur na malamai cewa daren 27 ne. To sai wasu malaman lissafi suka ce a to ai akwai inda za a gane wane dare ne. Duk cikin Alƙur'ani sau nawa Allah ya ambaci Lailatul Qadari? Sau uku ne. Inna anzalnahu fi lailatul qadari. Kin ji ɗaya? Wa ma adraka ma lailatul qadari. Kin ji biyu? Sai Allah ya ce lailatul qadari khairun min alf shahr. Kin ji uku? Sau uku Allah ya ambaci lailatul qadari a cikin Alƙur'ani. Sannan kalmar lailatul qadari tana da harufa guda tara. Lailatul qadari, ki ƙirga harufa, lailatu ga lamun, ga ya'un, ga wata lamun, ga ta'un, lailatu huɗu. Qadri ga kafun, ga dalun, ga ra'un, can ga huɗu nan ga uku, bakwai, ga alif da lamun. Lailatul qadari tana da harufa tara. Lailatul qadari tana da harufa tara, kuma Allah ya ambaci lailatul qadari sau uku. To ki ce harufa taran nan sau ukun da aka ambata a cikin Alƙur'ani zai baki me? 27. Zai baki 27. Malamai suka ce to daren 27 ne a bisa wannan lissafi na istinbadi na malaman lissafi na musulunci. Kamar yadda na faɗa, ba aya ba ne, ba hadisi ba ne, amma bincike ne da kirdado na malaman shari'a. Manyan malamai suka fidda wannan lissafi cewa tunda Allah ya ambaci lailatul qadari sau uku a cikin Alkur'ani, kuma Allah ya sa haruffa tara ne a cikin lailatul qadari, to taran nan sau uku zai baki 27. Shine malamai suka ce daren 27 ne. An batar da shi ne dan kar a ce mana daren 27 ne mu ƙi yin ibada a sauran ranakun, mu ce kawai sai daren 27 kaɗai za mu bauta ma Allah. Ka san ɗan adam mai son arha ne, ɗan adam mai son sauƙi ne, ɗan adam mai son banza ne. Sai aka batar da daren, aka ce mu neme ta a goman ƙarshe. Dan me? Mu raya gaba ɗaya goman ƙarshen da ibadodi. Ubangiji Allah ya sa mu dace, Allah ya taimake mu, Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ƙarya ne ya nisance mu da ita. Duk wannan fafutuka muna yi ne da mu mutu mu samu aljanna. Muna neman yadda za a yi ne mu tsira da ƙyar, ko da ƙyar inda dai mu tsira mu samu aljanna. Bai zama bayan wannan rayuwa ta duniya ta ƙarya, wannan rayuwa ta duniya ta ruɗi, wannan rayuwa ta duniya ta ƙyale-ƙyalen banza, ya zama to ka samu rahama, ka samu aljanna. Ba babban asara kamar mutum ya mutu ya je wuta. Ba babban asara kamar mutum ya mutu ya je wuta. Ba babban asara duniya da lahira a ce mutum ya mutu ya je wuta. Amma idan ka mutu ka je aljanna, duk jin daɗi ka samu. Nan rayuwar duniya mai ƙarewa ce, ko ka ji daɗi a duniya ko kar ka ji, za ka mutu ka batta. In ka fi kowa kuɗi a duniya ma, za ka mutu ka batta. In ka fi kowa talauci a duniya ma, za ka mutu ka batta. In ka fi kowa mulki a duniya ma, za ka mutu ka batta. In ka fi kowa bauta da ƙasƙanci a duniya ma, za ka mutu ka batta. Ita nan duniya ana barinta, ko ta maka daɗi ko kar ta maka daɗi, ba gidan zama ba ne. Dole ka mutu ka batta. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace rai sai ta ɗanɗani mutuwa. Aina ma takunu yudrikumul maut walau kuntum fi burujin mushayyada. Duk inda kuke mutuwa za ta riske ku, ko kuna kan benaye dogaye, mutuwa sai ta je ta ɗauko ka, wallahi ka mutu. Ko kai wane ne, ba gwamna ba, ba shugaban ƙasa ba, ba mai kuɗi ba, ba alhaji wane ba, ba wane ne ba, ba sarki, ko wane ne kai, mutuwa sai ta ɗauko ka, wallahi ta kai ka kabari. Kuma da ni da kai da mai kuɗi da talaka, ƙarshen mu ƙasa, ƙarshen mu kabari. Tufafin da za a sa mana na ƙarshe, duk kuɗinka, shine likkafani fari. Shi da a sawa mai kuɗi, shi da a sawa gwamna, shi da a sawa shugaban ƙasa, shi za a sawa kowa, shi za a sawa talaka, shi da a sawa almajirin da yake bara, shi da a sa masa. Tufafinmu na ƙarshe iri ɗaya ne, gidanmu na ƙarshe iri ɗaya ne, shine kabari. Ashe duk waɗanda ba waɗannan ba ƙarya ce, banza ce. In kabari suka ruɗe ka, wallahi kayi asara. Allah ce inna ma amwalukum wa auladukum fitna wallahu indahu ajrun azim. Da dukiya da 'ya'ya gare ku fitina ne, wallahi lada mai girma yana wurin Allah.
Allah ya sa mu dace, Allah ya sa mu yi kyakkyawan cikawa, Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya sa aljanna shine makoman mu, Allah ya haɗa mu da wannan dare na Lailatul Qadari. In ya haɗa mu da ita, ba mu ikon bauta masa a wannan dare. Babban shawara shine ki yi ƙoƙarin raya dare kun gaba ɗaya. Kar ki wahala wurin neman ta, ki tashi duk sauran kwanaki 10 nan ki ta ibada cikin dare. Duk yadda aka yi da kin dace da daren, shikenan kin huta. Ka raya ranakun gaba ɗaya guda 10 cikin da salloli cikin dare, duk yadda aka yi dai ka dace. Ba ruwanka wuri sai ka nemi wanne ne daren wanne ne. A'a, tunda kwanaki 10 ba shekara 10 ba ne, ba wata 10 ba ne, kwanaki ne kwalli 10, raya su gaba ɗaya. Insha Allah mun dace. Wannan karatu da muke yi, Allah muna tawassuli in muna wannan karatu don neman yardanka ne. Allah ka kai lada cikin mizanin ayyukan mu na alkhairi, Allah ka raba mu da riya, Allah ka taimake mu. Muna tawassuli da wannan karatu ka haɗa fiskokin mu a gidan aljanna. Shugaban wannan cibiya kuma mai shari'a Malam Suleiman Kabiru Suleiman yake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.